So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku kowace ranar Asabar. Alhamdulillah, kuma muna kawo muku malumma mata, muna ilmantar da kanmu da kanmu wasu abubuwan mun ki sani, wasu ma san ba mu sani ba. To alhamdulillah, kuma yau Allah ya sake kawo mu nan gida. Ba zan gabatar da baƙuwanmu da maudu'in ba, za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo insha Allah za ku je mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, kuna kallon mu ne akan shahararren tashanmu na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Wancan mako mun gayyato Sheikh Kashif da shi da Malama Mardiya da su zo mu tafiyar da shiri, sai Allah ya sa bata samu zuwa ba saboda wasu dalilai masu ma'ana. To alhamdulillah, yau mun sake gayyato Malama Mardiya, ta zo muna gida, shi mun bari ya huta. Kan maudu'inmu da muka dai tattauna wancan mako, ita kuma mace mun duba ta fuskan namiji yanda shi ma wato na shiga newa kan abubuwan da muka tattauna sabida son kyalkyalin duniya, inda ya sa yawanci mata suna fadawa ga hallaka. Da yake ita mace ce yar uwa, mun so ita kuma mu samu tattaunawa da ita, wasu kurakuran da 'yan uwa ake yi a duba a gyara insha Allah. Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Malama Mardiya Audu Aguna, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
Malama, kin dai ji gabatar wanda na yi game da batu na kyalkyalin duniya. Ba mace da ba ta son ado, ba mace da ba ta son sha'awa, saboda daman mace da kanta ado ne. Amma yawancin lokaci ba mu yanka riganmu daidai da mu, ya bari muna fadawa wasu abubuwan da ba su dace ba. Na bar miki fage.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
نعم.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun gode ma sarki Allah jalla wa ala, mai iko, mai kowa, mai komai. Muna salati zuwa ga fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata bisa gare sa da alayen gidansa da sahabansa da dukkan waɗanda suka bi guragunsa zuwa ranar tashin kiyama.
Na'am.
Muka sake jaddada godiyarmu zuwa ga Ubangiji. Na'am, tambaya da malama ta yi, gaskiya mata kan muna son ado, kuma ba a zamaninmu ba ne, tun fil azal. In kika duba kaman Nana Bilkisa, Wato saboda ado, hatta gadonta ma, lokacin da wannan tsuntsun ya zo ya siffata ma Annabi Annabi Sulaiman, ya ce ya je ya gan wani gado ɗaukakakke mai ban sha'awa, mai kyau, wuce gadon kwananta ma abin kyau, abin kallo ne, ba ma ita kanta ba.
Nana Bilkisa. Sulaiman. Allahu Akbar.
A zo batun ado, to in dai gadonta ma mai kyau ne, yayi ta da kanta?
Allahu akbar.
Kin gani, mata mu masu ado ne, kuma ma ba macen da yau izan ta mutu za ta aljanna, za ta je aljanna da tsufa da dauɗa. A'a, sai Allah ya mana ado, ya bar an mana ado, mun yi kyau. Shi yasa misalin shi ne ke cikin Suratul Rahman, inda Allah ke cewa ba da auzu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wa hurul ain Ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun.
Allah.
Allah yana ce mana akwai wasu mata cikin gidan aljanna, su ne matan hurul ain. An kawata su, an yi musu ado. To kuma she Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu da za mu jin nan ma mu mun fi su ma daraja.
Da kyau da haske.
To which means baki shiga aljanna da dauda, baki shiga aljanna, ado zaki yi. Akwai wani hadisin da ya tabbatar da mace ma za mu shiga aljanna 23 years. Sai an kawata ki da zinariya, kayan ado, sannan ki shiga. Shi yasa dole ne mace ta so ado, amma akwai inda ake son ado. Shine mace, adonki a nan duniya ya kasance gidan aurenki, ɗakin mijinki. In ma baki da miji, a cikin gidanki zaki iya yin ado don ki tabbatar da ni'iman da Allah ya baki, ki tabbatar da ni'iman da Allah ya yi miki. Ki yi ado, ki zuba zinariya, ki yi kyau, ki yi komi, amma a gidanki. In za ki fita, she ki lullube jikinki. In kin kai inda za ki, sai ki tube wannan kayan lullubin, ki rataya cikin inda 'yan uwayenki mata suke, wani namiji ba shi wurin. Daga ku she ku ya su ya sun ku mata. Wannan bai saba ma addini ba. To amma yau in kin duba son duniyanmu da son adon nan, wasu na da iko, wasu ba su da iko.
Ba su da iko.
Kin gani, mai iko, mai aikin da wata ake biyanta, misalin ana biyanta 100 million. Wata na aiki ana biyanta 50 million, wata 30 million, wata 20, wata 10, wata 5, wata 3 million. Da ke da wanda ke aiki ake biyan shi 100 million, kun yi ɗaya?
Ina.
Bai taba yiwuwa. Ke da ita ba za ku ce sa ita in ta sa zinariya daga sama har kasa daidai da ita, domin duk abin da za ta ci wata ba ta cin 100 million. Ta iya ta sai zinariyan 100 million, 200 million, 300 million ta sa. Ta iya ta kwanta cikin lorin 500 million don aikinta na da ƙarfi kuma aikinta na da kyau. Amma da ni da ke da ake biyan mu 2 million, 3 million, watan ma wata ya mutu ma bata ajiye 10 cedi ba saboda yanayin da ya rayuwa. She kina son ki yi gatsa da wanda take da wannan iko, ba zai yiwu ba. Ƙarshe karya zai shigo cikin lamari. Karyan kuma in ya shigo, hallaka ya biyo shi, domin ba zallan magana ne na ƙarya ba, na ƙaryan rayuwa. Kin gani, in dai kin so ki yi abin da karfinki bai kai ba, ki yi abin da ikonki bai kai ba, to za ki ja ma kanki hallaka. Shine yau za ki samu wasunmu tana gidan hayi, magana na da yawa ma zan ɗauko shi ɗaya ɗaya. Tana gidan hayi ko kuwa ita da abuyoyinta, abuyoyin na da iko, wasu mazan su na Turai suna basu, ita kuma mijinta na nan ana bara dai fadi tashi, aikin shi ba wani aiki ba ne, mai magana da ke kila lore ma yake ja na wani. She mai Turai, wanda mijinta ke Turai, wata yana bata babban kudi, ita kuma maybe tana aiki mai kyau, ta sa zinariya. She ke kuma kika je kika shiga cikin wannan kungiya na manyan kaya. Kowane sati ya kamata a gwada yayi kin sa. Sannan kin sake takalmi, kin sake mayafi. Bai yi ki sa zinari abin wuya guda kullum kina zuwa.
Dole ki
sake. Ya kamata ki sake. To jama'a, aikin ki bai kai na wani ba, kin yi kison wani?
Ina.
Ba zai yiwu ba. To kin ga inda ƙarya ya shigo ciki kenan. To in ta ga kaman abin zai fi karfinta, tunda dole ne a fito, ita kuma tana son a ce eh, ba za a bar ta baya ba, ba ta da gashin wance, tana son ta yi kison wance. To kin ga nan babban ƙarya zai shigo. To in ba ta samu ba, abu biyu ne: in ma ta sai da kanta ta samu, shi tana duban ba wanda zai ganta.
Allah.
Ba wanda zai ganta. Ai dai duniya ne, ai kanta ta yi, kuma Allah haka suke fadi, wai Allah ai gafurur rahimu ne. Wanga aya mata sun san shi, sun ɗauko, kowane mace ta haddace, saboda in za ta yi muguwa, to ai wannan ba komai bane, ai ma kaina ne, Allah dai shi gafurur rahimu ne, amma shadidul iqab.
Haka nan ne.
Kin gani? To kin ga nan she ya kai ta ga hallaka, ta shiga inda bai dace ba. Akwai wata da na santa, maganan ga da ni da ita muka yi shi, amma ba ta yadda na ganta ba. An yi rasuwa daga Madina, tagwaye Asana da Fusaina, yayan matan sarki, iyanmu ne. Lokacin an yi rasuwa wurin muka te. Da muka je wurin rasuwa na Madina, da muka je rasuwan ne wazi na kare, na wuce, she mishi ta kira ni. Wallahi, she ta ce, "Malama, Ban taba sanin abin ga mugu ba ne, amma yau zan gaya miki laifin da na yi, ya Allah zai yafe mini? Ta ce joju ma nike yi, mijina aikin shi ya bata. She yara sun min yawa, kuɗin duka ya kare, haka zuwa na bi na bashi. Sha abuya na ta ce min za ta kai ni wani wuri. Ta ce to, she ne shi wani amma za ta kai na bani rance in zo in yi aiki ne. Ta ce amma za ni in yi shiri in yi ado. Wai wallahi malama, da muka te she ta kai ni wani ofis, she ita ta fita. She mutumin ya cire kuɗi ya dibiya min kan tebur. Wani na yadda in doki kuɗi, in ban yadda ban tashi fitan bashi ofisin shi. She na ce na yadda da me? Wa kuɗin da ya ajiye nawa ne, amma shi ma akwai abin da zan bashi. Wani na duba kuɗi, na duba wanga abu, washe na yi. Malama, baki na bakinta wallahi.
Amma baki ganta ba.
A bata bar na ganta ba. Washe ta yi. Wadda ta ce kuma kuɗin shi zama kamar iska ya kare. Ana nan wo yanzu tana da numban shi, tana zuwa. Amma wa'azin da na yi yau, tsoro ya kama ta, maganin take da ni duka tana kuka. Saboda Allah, abuya kika iya kika sa ga 'yar uwanki gaba? Kuma ta ce malama arni ne. To wanga ke tabbatar muna kaman akwai shi ana yi. Kin ga in ta lura kaman baki da ƙarfi, da yake ita hallakakka ne, tana son ke ma ki hallaka. She ta yi miki wannan dabaran, a ku ke zan ku ka ce ku, to in kin bata hadin kai, za ta je ta ga ita agent ne na maza. Bayan wanda ya ba ita wangai, ita kuma akwai nata da za a bata. Shi yasa kin ga ire-iren su ba su aikin fari, ba su baki, amma suna ci, suna sha, suna daura, saboda suna kai 'yan uwayensu matan aure ana zina da su. Sannan mazinatan kuma na gwada wai matan aure sun fi, saboda su ba matan kowa ba ne, matan mutum ɗaya ne.
Suna da tsafta.
Kin gani, su suna da tsafta, suna da kaza, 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 kin gani. Shi yasa in dai kin bar duniya ya so idonki, ba ki tsayawa inda Allah ya sai da ke, ba ki ba kanki aji daidai gwargwadon abin da Allah kika ce kin sa idonki, ki yi kison da wance za ta yi domin gashinta, kan ke baki da wannan gashi, to hallaka zai iske ki. Kuma duk abin da za ki yi tariya ne, kiyama Allah zai fito da ke. Zai fito da ke yadda kike ɗakin ki, kike buɗe Facebook ki duba na kasan Turai, ki kunna talabishin ki duba abin da ake yi Turai. To in Allah ya ce kiyama ma ya miki hisabin abin da kika aikata na mugunta, na dauɗa, na ƙazanta, an fito miki da shi talabishin, me yasa za ki yi musu? Me yasa za ki gaddaman wannan? Shi yasa kake gaddaman shi. Yan uwaye na mata, inda duniya ke kai mana yau, ya ƙarfi, ya ƙarfi, tariya ne, kowa na yin tariya ne. Abin da kika yi, Allah ya ce, "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara." Duk wanda ya shuka ma kanshi na alheri ya gan. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka kuma wanda ya shuka ma kanshi mugunta, in Allah ya da komin kankantan shi, kiyama zai gan shi. Mu komo batun wannan, mu je batu na biyu cikin son duniya. Yau son duniya ya kai ga wasu matan mu, hajiya. Miji zai je kasan Turai ya wahala, ya yi zufa, ko nan ma ne ma ya wahala, ya yi aiki, ya tara, ya yi gidan shi mai kyau, saboda yau kowa na so a ce shi ma shiga gida mai kyau. Allah ya bashi, in ya zo ya aure ya sa, to ya kamata a kawo duk tun daga bisan gidan har kasa, har bedroom, kitchen, duka a snap, a yawo, a gwada ma
duniya. Video ana waƙa, ana gwadawa.
Ita kuma da za ta zo ta yi rawa ta gwada duniya da ɗakin da ni'iman da Allah ya ba su nan, ba wani sutura na musulunci jikinta. She ta manta da kanta kaman fito wanda ta yi video jikinta tsiraran nan, duniya duka fa take ba jikinta. Kuma Allah ya ce ma mu mata, ya ce mu sa hijab, mu sa jallabiya, mu rufe jikinmu, mu da mazanmu ne tsaraicinmu ya tabbata. Amma matukan ba mu da mazanmu ba ne, to in kin zo kan TikTok kika bayar duniya, maza nawa kika ba jikinki?
Duniya gaba ɗaya.
Duk namijin da ya ga tsaraicinki, wuyanki, al'auranki da guntun rigan da ake sawa jiki duka waje, kiyama ko da kin yi aikin aljanna zaki, ajahunmu sai an je an cuɗa wannan wuri cikin wutan jahannama, sannan ki fita ki wuce zaki aljanna, kuma tambon wannan na jikinki.
Sannan ta fita ta
In za ta, in ma ta je aljannan kenan. In kuma aikinta bai kai ta zuwa aljanna ba, an mata azaba ne kowane aikinta ta yi na azaban shi. Kowane aikin da ta yi, wanda ta fito tsirara ta gwada ma duniya jikinta, al'auranta, ta fito ta yi rawa ta gwada. Wallahi na ga wata amarya aje riganta daidai nan, mammunan tanga duka na waje, Sannan yanzu wani abu suke sawa suke dunkin rigan amarya da
Ba riga, ba hannuwan, tsirara ne.
Tsirara tun daga nan ganta Mamman tanga an an Tayar ya zo sama aka bari, na ce bakin mamman ka da ke kulle fa, dukkanin gangana waje har nan aka kawo wani abu kaman kwafiyon dan nan, shi aka yi dunkin da shi, jikinta duka na waje.
Tsirara ne. Wannan ba riga ba ne.
Amarya da aka ɗaura aurenta cikin sunnan farillan Allah, sunnan manzo, za a kai ta gidan miji, an fito da ita marance, ana diban wani abu daban da shi, aka tekinta, duka duniya suka gani. Ina musulunci?
Ina musulunci?
Na biyu kenan. Sannan na uku, wannan son duniyan ya kai wasu matanmu yau, ajiya, farkuna suke bi kan Facebook.
Tambayan da zan miki, kin riga kin ma ba kanki tambayan.
Tambaye ni don ji daɗin ba da ansa.
Abin da ya sa nake so miki wannan tambaya, malama, yawancin lokaci matan aure, shi yasa yanzu mazan auren da kansu su ma da yawa suna bi baya su ma su create. Wancan mako ma Sheikh Kashif ya yi wannan magana, wa akwai wani abokin shi, shi ma haka yayi. Da ya ga matan kan Facebook, shi ya fito shi ma ya ce yana son ta, ya sake haka suka yi ta fira.
Oh, ina da yawa.
Ajiya, akwai da yawa. Yanzu matan aure yawanci, ku yi mini gafara, magana nan da muke, jama'a, muna gyara rayuwarmu ne, ba mu dawwama duniya, mun mutu mun je mu yi account. Kamar yadda kuke zaune kuna kallon mu, muna Mata Mu Falka, kuna kallon mu, haka kiyama za a kawo kamar TV, Bahaushe ya ce talabijin, a ajiye, kana kallon abin duniya, kowa na ganin abin da kai. Malama, suna mata da suke sa status su blank, ba su sawa sun yi aure. Namiji, mace guda tana fira da maza sun kai nawa kan Facebook, kuma duka suna aiko mata da kuɗi. Yasa mu bar duban kyalkyali. Yawancin lokacin ka je aure, abin da kake gani, shirin da ake yi da abubuwa, kaka bari ya tsone maka ido. Malama, yi mana magana.
Jama'a, tambayan ga da Hajiya ta min ya min daɗi, saboda na so in ɗauko, ashe ita ma yana bakinta. Last 3 weeks wani samari ya zo shagona, ya ce, "Malama." Na ce, "E, na zo in gaya miki wani magana, don Allah amana." Da na gan shi ma ni na ga ya park lori ya zo, ya zo ya min ciniki. Ya ce, "Malama, matan mu rabi na bin farkuna kan Facebook, matan mu na fira, kuma yanzu matan ke neman mazan." Ya ce wata matan aure, ya ce farkon na fira ta, ban san matan aure ba ne, ta bi ni, ta bi ni, ta bi ni, da na bincike na ga kamar matan aure. Na ce mata ni fa Ghana nake ba Turai ba. Wai eh, tana sona, in ma mun fita ta biya. Malama, ta bar na sauka kan duka, wai ya sauka kan kowane abin ga, domin ta mase shi, shi kuma ya ce in dai ita zai bi ya hallaka, ya hallaka dai, to gara ya sauka kan waɗannan abubuwa. Wanga mata, kin ji kunya, kin ji kunya, ire-irenta na nan dubu. Ki sani cewa fa Allah ya sanya mana wasu guiders, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna tare da mu ta bangaren hagunmu, damanmu da hagu, suna rubuta abin da muke yi.
ya'lamuna ma
Da zaran kina da miji, har kika fito kan Facebook kika yi kanki kaman baki da miji, domin menene abin da kike yi na baki da miji? Shine abin da kike fitowa kike waka kike rawa da tsiraicin kin nan, wannan ke gwada baki da miji, wannan ke kawo wani namiji interestin shi ya zo wurinki. Saboda Allah, matan aure, kin shafa mai, kin yi kyau, kin sa zinariya, kin gyara jikinki, kin ji makeups, kin zo kina rawa, ya zai san ke matan aure?
Ina zai sani?
Shi yasa shi kuma da ya gani ya san matan kowa ne, she ya sa kai. Wani kuma ya san matan wani ne yake nema. Amma kin ga topic biyu ga mu aje na farko, mu je da na biyu. Mazan da ke bin matan aure, don ina so in karkare magana na kan mata ne. Mazan da suke sanin matan wani ne suke binta, ba wai bai sani ba wo, ya san matan aure ne, tunda ya ganta kan Facebook dole ne ya bi. Wallahi ni da wasu abuyana mun taba tafiya, muna cikin hotelin da muka sauka, she abuyana guda ta nuna min wani, ta ce, "Malama, duba min wani." She na ce, "Ah, bai san ko ban san shi ba." She na karbi, she na zazzage shi, na ce, "Yaya kake?" Na yi audio na san sani. Ya ce, "Ya kake sani ma matan wani?" Eh, Ai kan Facebook na ganta. Shi na ce an ce Facebook nan ba matan aure kai ne. Na ce yanda kake turo matan ga haka Allah zai yadda wani namiji kuma zai yi ma matanka.
A tura ma matanka.
Wannan ya ƙone shi. She ya cikin annanci na mai she ya annancin ya zazzage mu. Na ce mun dai kwale ka, muka block shi. Na ce karuwa sha sha sha. Haka kawai da kaga matan wani kuma tallanta take yi kan Facebook, tana sai da kaya ne. Kin gani, yaya za ka zo ka ci amanan musulmi dan uwanka? Arne bai yadda yayi wannan. Har ya ganki da zobe bai neman ki. Arne zai bi matan wani, zai nemi mace yana duban hannunta ne.
Sai na duba ya Duba ya ga ba zobe.
Amma ke da mayafinki da lullubinki, she shi kuma wangan tsindikin banza ya gan matan wani kan Facebook ya neme ta. Yau aure da ya mutu kan maza da ke neman mata kan Facebook ajiya bai da iyaka.
Malama, ni kuma nan zan miki dan zan, ko da yake shishigi zan yi, amma ina ga wayan bango bai tsage ba, kadangare bai samu ya shiga ciki. Yawancin lokaci ni ina blame matan ne suke bada. Malama, yanda kike, wani namiji ya isa ya zo ya ce yana son ki?
Ajiya, ya ji, mace hankalinta kadan ne. Kin fahimce ni? Mace hankalinta kadan ne. Kai namijin nan, Kur'ani ma ya ɗaukaka ka kanta wurin komi. Kai da mace ba ɗaya ba ne. Kai ma ka ba ta hakkinta na musulunci na matan ɗan uwanka ne musulmi. Kin gani ko yaya watan na nan mai yiwuwa mijinta ya tafiya ba ta ba shi. Nawa na Fatuma ta ce mana sha'awan mu, ta ce wata 3 in yayi yawa 6 ya kamata namijin ya zo. She ya yi tafiya ba takada, maybe ga yara, ba ta son ta bar auren. She kai ka lura kaman ba mijinta shekara 1, 2, 3, 4, dole sha'awa na jikinta. Kuma ka san matan wani ne, she ka lallaba ka zo ka neme ta ka yi zina da ita. Saboda Allah, in kai baka zo ba ta baka haɗin kai. Mata na da nasu, amma nan kuma wasu mazan kuma da gangan suke yi. Namijin na nan ya san matan dan uwan shi ne, ya san aurarra ne, amma she ya bi ta ya yi lalata da ita, wai saboda sha'awan shi na rana ɗaya ya bar ta yi sabon Allah na shekara 1000. Saboda wannan laifin da ta yi nan bai taba sharuwa she gaban Ubangiji. She dai in ta iya ta gaya ma mijinta kamar ga abin da na yi, wannan ya share. Yau ga da nake gaya miki ga mace na gari, namiji na gari, kuma ana bin farkuna saboda daudan duniya. Taxi na shiga, taxi driver ya ce Kina ji, she ya ce mini, "Malama, na gwada miki shi."
Muna jin fira wurin taxi.
Ya ce kin gan na zauna haka na sa fulla, ana duba ni Ibo ne. Ya ce ni na ɗauki matan na kai ta hotel. Da muke tafiya ma kaman shi wanda za mu wurin shi yana duban mun daɗe, amma ni ban san matan aure ba ne. Yana call tana, "Oh, mun kusa mu ne, kai maka ka dame ni." Ya ce ina kai ta, ina shiga, yana saukowa tun cikin taxin ya fara kissing ta gabana. Na ce to ku ban kuɗi na ni in wuce. Ya musu annanci, ya kalbi kuɗin shi. Ya ce wani rana lorin shi ya bata, yana zaune bakin wani shago, shi da mai shagon abokin shi ne, su boys boys da akan zauna wurin. Ya ce zuwa can shega lori ya park, samarin ya sauka, ya zo ya gaida mai shagon da shi wanga ke zaune wurin abokin shi ne. Wai zuwa can she ce, "O, ni da ma wifi ne." She ce, "Ai ban san ta ba, ta gaishe ni." Ya ce da ta sauko tana zuwa, idon ta zai buga taxi driver. Washe ya gyara fullan shi don ta kara ganin shi. Wa haka ta kau da kai, tana sa mayafi tana tattarewa. Wai samarin taxi driver ya ce, "Malama, haka na yi da kaina, na yi ta salati." Wai tana zuwa tana jikinta na rawa. Aka je bata iya ta yi gaisuwan yadda ya kamata ba, ta komo cikin taxin. Ya ce to ranar da na faɗi aurenki ya zauna aurenki.
Da aure.
Ya ce, "Malama, ku yi ma matan nan wazi, ku yi ma matan nan wazi." Kafin mu yi ma mata wazi, kai kuma bawan Allah kana da kanuwa, ka haifi diya mace. Amanan wani amanan wani ne. In ka bar sha'awa ya rude ka, kaje ka bi amanan wani, ka saya gaban Allah ranar kiyama. Ka yi hisabi, Allah zai maka hisabi gaban duk duniya. Kuma wannan baka ƙetare shi, ko da wani kirki ka yi, she ka biya wannan bawa hakkin shi. Saboda shi ya zo duniya ba bai zo da wani abu ba, ya zo kiyama gashi nan zai je wutan shi ne. Shi Allah ya tunasar da shi, a gwada abin da kai lokacin da kake farkanci da matan shi. A shi dai Allah, matana ne na aure, na farilla, na sunna, Allah a biya ni, za a tattaro ladaddakinka. In an dibiya na sallah, maybe zinan so 10 kai da ita, in bai yi ba, a ɗauko na azuminka a kara, a ɗauko na zakkanka a kara, a ɗauko na kazanka a kara.
Ma ka yi Zakkan kenan, azumin ma ka yi Daidai kenan.
A tattaro. Mai yiwuwa ba matan shi kadai kai zina da ita ba. Sannan mazinaci da kanshi, Hajiya, ruwan da zai yi wankan tsarki da shi, ruwan na tsine mai albarka. Kasan da zai taka, kasan na tsine mai albarka, har ga matan ma wani. Zinan ma zalla ke gawo, balle na hakkin dan uwanka musulmi mai kalmar la ilaha illallah, dan uwan ka je kana amfani da matan shi, uwar wani, matan wani, ɗiyan wani, ya kai kake ji? Yau Facebook ya bar aure da yawa ya mutu. Sannan in muka koma wurin su yaran matan,
mata.
Ya ke baiwar Allah, kin doki wani abu kin sa kan Facebookinki, kin dibiya wani suna, kin dibiya wani picture daban, sunanki kin sake shi, kina wurin kina chat da mazan mutane, kina kai kina fira da mazan mutane, kina kai kina alaka da mazan da ba naki ba, har ki fira da maza biyu, uku, fudu, biyar.
Duka tana fira da su kuma suna aiko mata da kuɗi.
Ki kare ki Ce kaman wai ai abokin Facebook, dukkan wanda ke da abuyan Facebook, abokin Facebook shashasha ne, inji ne Mardiya. Saboda ke mace baki isa ki yi aboki da wani har na Facebook ba, aboki wanda kuke aiki tare, abuta ya gama ku wurin aiki, ko a'a, sai da sayarwa ya gama ku, ba wannan ba.
Amma fira.
Abuta na karkashin wanda bai da kyau, abutan I love you, I love you. Kiyama kin je ki iske ubangijinki. Ranar tashin kiyama, daudan ruwankin nan za a mai da shi kamar me mugun aikinki da zinan da kika yi da ruwan shi nan, da shi za a narkar da jikinki, a baki ki sha. Kin ce kin sha ruwa, shi za a baki. Allah ya ce wujuhun yawma izin, wujuhun yawma izin, ba na'ima ba, ya ce me, hal ataka hadithul gashiya. To ayan da ya kwanta min. Allah ya ce wai wani rana za tashi, kiyama zai tashi. Allah na gaya ma Annabi, hal ataka hadithul gashiya, labarin abin da zai faru kiyama ya zo maka? Annabi kamar ya ce a. Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a, inda nake nema, ya ce wasu huskoki sun tashi kiyama kaskatattu, kaskatattu, amilatun nasiba, tasla naran hamiya, tuska min ainin aniya, laysa lahum ta'amun illa min dari'in. Yace za su tashi kaskatattu, walakantattu, mummunaye, fuskokinsu baki. Wani sura ma ya ce wujuhuhum muswadda, alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin. Haka Allah zai ya ce wai za su tashi huskokinsu baki. Allah da kanshi ya ce ba jahannama ne makoman masu girman kai, azzalimai, waɗanda ke da maza suke fita bayan mazansu, masu mata suke fita bayan matansu su je su yi zina kan ga matan auren shi Allah ya bashi. To waɗannan mata ranan Allah ya ce wai za su yi aikin wahala ranan tashin kiyama, kuma wahalallu. Za su ce sun sha ruwa, Allah zai ce a ba su ruwa. Ruwan da za a ba su ruwan malurai mai wari, ruwan kurjin da ke fita cikin jahannama, shi za a tattaro kuma da zafin shi a mika musu. Yana taba halshi, ya narkar da halshi da hanji ya fito. Allah ya bar a yi kun fa ya kun sabo ya zo domin su kuma sha, su kuma ya kuma kone su. Haka zai kasance musu suna ciki. In sun ce abinci, Allah zai ba su abinci. Wani abu za a ba su? Kaya, kaya mai zafi na gidan wuta. Ire-iren waɗannan aiki, macen da Allah ya baki miji ya suturta ki gidan aure, kika ce ke baki yadda da suturan ba, abin da mijinki ke baki bai yi miki ba, she kin yi abutan Facebook, she kin bi farkan Facebook, she kin yi I love you Facebook, she kin shiga kusfa kin kulle, kin tube tsaraicinki, kin yi ficen gabanki kin tura ma wani, she kin step mammanki kin tura ma wani, she kin bude al'auranki ki, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, she kin yi wa'annan duka kin tura ma wani katon banza don ya aiko miki daudan duniya. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur.
illa mata'ul
Nawa wa zai mutu a binne shi da kudi? Duk warin ga abubuwan da kike gadara da shi yasa kika fito da dauda Na ɗakin aure, na tsarkakan da Allah ya tsarkaka ki, kika fito kika watsar da tsarkakan, kika zo ki dauɗa kika shafa ma jikinki, kike bin farkunan waje kina ɗakin miji. To wannan rana Allah zai bar ki wahala, ya bar a kare. Kuma Allah ya ce khuzuhum fagulluhum thumma aljahima sallu. Haka za a ɗaure ki, a tattara ki, a je a jefa ma jahannama.
Malama, phone ya bari yaranmu, yaran mata matasa da ba su yi aure ba, ma'aurata da suke ɗakin maza, sabida an ni phone ma wasu sunan phone ma ban sassan su ba, don ni na san mu dai muna yin suna mu ban kiran sunan shi, amma akwai wasu phone da ake yi use, ake amfani da shi. In ka kai wani wuri ka cire phone, ana irin selfie na kan ka je naka she ka ɓoye, saboda kowa yanda yake ciro nashi. Kuma ka ce za ka kai wani wuri saboda wance wance na cire phone, in ka kai za ka ɓoye, me kake jiya ma kanka kenan? Ya bari matan aure da matasa an fada alaka. Akwai phone 100 million.
Menene?
Akwai phone, akwai in dollars ma.
Ana batun 2005, wato akwai wani case in da ya taba zuwa gabanmu. Yariyar matan aure ne muka shiga ciki, amma jakar shawaran da ya mutu, domin mijin ya riga ya kama ta, ya sai mata phone. She ta ce wa me za ta yi da wan? Ana yayin ta kira sunan wani babban phone wannan ko wanga. She ce wa shi ƙarfin shi kenan. Kuma wanda ya sai mata yana video yana komi, wai ta ba wannan take so ba. Kin san nawa ya sai wanda ya bata? 25 million. Ko ba ta son wannan.
Na Ghana.
Na Ghana. Wai ta tana son babban phone ne. Shi ce to shi kenan, shi kuma wanda yake da shi kenan, ce samu ba ta so ta ba shi abin shi, man shi ma ba ta da phone.
Eh, ya kai mata.
Shi kenan, wai in baka ba, in baka sai min doki ban so wanga dai na fi ƙarfin shi. Shi ma ya doki. Da ya ɗaukin ajiye ƙarshe, ashe abokin shi bata san abokin shi ba ne. Ita da shi ke chatting daga Turai. Tana fira da shi. Shi ta yi ta karɓi phone abuyanta suna fira. Shi ya sauko gida, tight friend din shi ne. Shi ya sai phone ya bata irin wanda take so. Shi sa shi abokin ya zo ziyaran wanga gidan shi, ba shi ya aure, bai santa ba. Shi sa da shi ita wanga da ke fira da shi, shi kuma bai san matan abokin shi ba ne. Shi sa ana nan shi ya ganta da phone, shi ya ce wato wance kin kiya kuwa kin je kin samu wanga phone, wai in baka bani hakuri na ya bani. Ya aka kika samu ka sai wannan ba case in shi ba ne. Shi Allah ya kawo wanda ya sai phone ya zo. Fito na yi bako, ki zo ki samu wani abu a dafa. Fitowanta, ki san mugun abu. Fitowanta da ta gan shi, she kowa ya ci break. Ah, ya ka san matana ne. Wa she yana kallon ta, she yana kallon aboki. Yanzu dai ya ga kaman sun san juna. Amma shi mijin wai ya mai kaman ya taba neman ta. Shi yasa da ya gamu da ita, gaskiya samarin shi ya kasa da suka fita.
Ya gaya mai ba matan kirki ba.
Shi ya ce wane ya fi mi.
A dole haka nan.
Ya ce matanka ni da tana wo date ko menene. Muna yin kan phone. Phone hannunta na mani na sai mata. Yanzu ya zo gida ya ce wa sai miki phone? Wai na san ya gaya maka. Amma ga phone shi, ya ce ba phone shi ba, ba batun phone ba. Wani fira ke da shi, wato farkanci kike yi waje bayana. She magana ya zo. Ni kuma an kawo min case in kan shigan gyara na ba koro min wan ba. She da muka shiga cikin maganan samarin ya ce malama ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na ce eh, maganan gari akwai ƙarfi. Amma shi ɗayan wai bai taba ganin tsiraicinta ba, amma ana firan soyayya. To yanzu yaya zai iya yarda da ita kuma?
Ya zai yarda da ita?
Kin ga ba yarda ba aure.
Ba yarda.
Iyayenmu yawanci mistake na fitowa wurinsu. Ke baki sai ma diya iPhone ko iPhone suke cewa ba, kin ganta da iPhone, ya kamata ki binciki ina ta samu. Ya kai yaran buduri, samaruna na sanin phone suke so. Ta gaya ma wannan son phone, ta gaya ma shi yasa she ɗauke ta je ya lalata da ita ya kare.
Sai mata phone.
Bai sai, ba su sai, su suna da shi ne. Kin gani, watan ɗakin uwanta sun kai su biyar. Suna single room.
Amma lesin da za ta sa ta fita.
Suna single room, amma phone babba ke hannunta. Akwai wanda ta zo neman taimako wurina, Hajiya Umu, da ta zo wai kwanan gaba kyau, ga yara, aikin mijinta kaza kaza kaza. Tana magana nan, phone na hannunta ne nake Na duba kuma shine mai Apple nan ne.
kike kallo.
Shi na duba ta kuru, na ce to kwanan gade ba kyau, shi yasa daga baya. Wallahi Hajiya Umu, phone hannuna yara sun bare shi haka, ya bare. Ina in zan yi call nake gamawa yi. Jiya ma haka yake ta call mutane kan banza. She wani ya kira ni, kin call na tsakar dare? Ce ban call ba. Ke kin zo wuri na kina neman taimako.
Kan ke ga ki da kin zama babban yarinya.
Eh, mai barere Ke kirka babban phone. Phone ya bata da yawa. Son duniya kenan. Inda karfinka bai kai ba, kana son ka kai wurin. Baka da zanin wani, kana son ka daura ɗinkin wani.
Wani.
Ya zai iya yayi? Yaran buduri na son babban phone. Matan da mazan su ke aikin gwamnati na son babban phone. Matan da mazan su ba su aiki suna son babban phone.
Babban Phone.
Matan da ba su fari ba su baki suna son babban phone. Mu fita ciki mu zo wurin shigan auren su kuma. Za a je aure, kowa na son ta zama young girl. Kowa na son ta zama yariya karama, ta daura lesin 30 million, ta sa abin wuyan 100 million, ta sa gele kaza.
Malama, kike rarragewa ne.
A
Ce ne 100 million yanzu me ko yanzu fatatuwen gama abin kunni fatatuwe dam kana samun na 100 million.
Saboda Allah.
Eh, balle babban ce ne.
Sannan ya bari yau mata ɗaya ɗaya ke zaune da mazan su Waje son duniya.
Tsakani da Allah.
Kuma duk inda muka so duniya muka kai aje, muna da karshe. Wai ko yaya dutse ya je sama, ya Dawo kasa.
Ya zo kasa.
Duk inda kika so duniya kika yi adon, akwai wani rana an baki kayan adon bai sayuwa jikinki. Wani rana kayan da kika yi haramun kika tarin za a kulle ne, a kawo zani a rufe kwaban. Kina kwance, bakinki bai magana, hannunki na kwance kan kirjinki.
Kina da na sani.
Wannan rana daga ke she Ubangiji mahalicci, kowa bai jin magananki. Lokacin kina ya laita ni ya kai tona. Lokacin mu ba mu ji. Waɗanda kika mutu kika bar ma haramun da kika tara kuma suna Allah Allah a kau da ke a yi addu'a Kwana 3 a raba gadonki.
A samu a raba.
Shi yasa ƴan uwaye na mata, wallahi rayuwar duniya ba komi ciki.
Haka ne.
Bi Allah, ki bi inda Allah ya ajiye ki, ki tsaya matsayinki. Duk wanga shirme da muke tarawa, wallahi rana ɗaya za a sa babban zani ne a rufe kwaban gaba ɗaya. Anyura za a je a sawo kasuwa turmi ɗaya da rabi, domin yanzu anyuran ma an rage, turmi ɗaya bai kai, a kara rabi, a zo a ɗaure ki da shi. Ba abin da zai karu kan anyura she me? She tulare da auduga. A kare a fito da ke, a yi miki sallah kabbara hudu, a yi sallama bangare ɗaya, a je a jefa ma rami. Daga kunama she macizai, she halin da kika yi. In kin yi hairan wurin zaki gani, in kin yi sharrin wurin zaki gani. Kaki bar duniya ya aure ki, kaki bar wance ta yi nima na yi ya zo miki. Mai yiwuwa naki na halan na gaba yana jiran ki. In ma Allah ya ba ke da kanki, ko ya ba 'ya'yanki, ko ya wadata ki, ko ya wadata 'ya'yanki su wadata ki. Aja ko wata umma tana fitowa Madina ta zo wurina sin kaya. Wallahi jamman nan ta zo tana min kyau, ta ce diya na wahala o, yau kika ganni haka. Lore ke zuwa ya park ta sauko kip kip, she kin ga zanin jikin matan nan, she kin ga ado. Yau tana zaune take ci tana futawa. Iyaye da suka wahala jiya duka yau suna hutawa. Amma kin ga mu zamanin mun ga, in ba mu sa hankali ba, daidai mu za su samu hutu. Duba yau yanda yara ke faduwa suke mutuwa.
Yara ƙanana.
Yara na faduwa, ba maza ba, ba mata ba, ana ta yanyankewa, ana faduwa. Muna bin har ana bin haramun inda bai dace ba ana daukowa. Mu saya matsayin da Allah ya ajiye mu, mu ji tsoron Allah cikin lamarin mu, mu san duniya mun zo aiki ne, mun zo yin aiki ne. Allah ya ce wai me? Wai wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Wa bai halicci mutum da aljani ba face domin mu zo mu bauta mai. Mu mata ma namu na da ban haushi, yana da ban takaici, saboda me? Wai aljannanki yana karkashin kafan mijinki.
Aljannan mu mata, kuna sauraron mu ko? Mata, aljannan mu yana ƙarƙashin tafin kafan mazan mu. Mu bi mu yi aiki da shi. Namiji ya ce ji, ki ji, ya ce yi, ki yi, bari na bari. Na jin shi ne tsiranmu. Da haka za mu tafi takaitaccen hutu kenan. Idan muka dawo mun ɗora. Yana da ban takaici, amma insha Allah mun dawo.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
Salamu alaik, salam.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. A ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. A nan gida na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Muna tattaunawa game da bin kyalkyalin duniya da ya sa mata da dama suka fada da halaka, son duniya, son samun abin duniya. Inda muka gan shi nan za mu bar shi, muka mutu ba abin da za a tafi da mu, kamar yadda malama ta kira wani da ta faɗi sunan abin da yaka kiran ma ni ban taba ji ba. Nan mu muna cewa klala. Amma na ga kin kira wani suna. To farin zanin nan mu nan sha ce na anyura. To kin ce na likafani kenan, she ku kuke ce ma anyura. Na malama, duniya, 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 ana son sauri ya bari yanzu ma ana akwai wani society da ake form duka na neman sauri, na neman samun kuɗi. Ban sani ba ko ke ma kina da wannan labari.
Batun society nan na taba ji cewa akwai
Ƙungiyoyi
da aka buɗe wanda mata ke shiga ciki. To ni akwai wani ƙungiyar ma da kwanan ga aka ce min an buɗe, wai in kina zuwa da zinariya ɗaya yau, next week ya kamata ki sake. Shi yasa akwai wanda take da kayan zinariyan tana ba da aro, amma kin biya 25 million. In kin sa 25 million shi ki cire, in kun komo auren ki bata.
Haka zai
Baka isa ka sa yau gobe ka sabon bakwai ka sa ba, an cire ka. Abinda muke ake ce ma kungiyan shine kaman yau ya kai matan musulmai wasunsu daudan duniya ya kai sun form society, don a samu daudan duniya.
society
Maganar da muke yi ɗazu shi no muka komo kai. Duk inda society kika shiga domin dauda, kin mutu kin bar shi.
Kin bar shi.
Ba wanda ya taba mutuwa aka mai likafani da zinariya, aka sai zanin da ba a taba yi ba, aka duk dai kowa ya mutu likafani fari dai ne. Kuma farin kuma shine mafi munin kuɗi, mafi arhan kuɗi, shine duk cikin zanuwa yake da sauƙi. Shi za a bisa ki da shi. Me ya dame ki na ke yar uwa musulmi kike shiga cikin ƙungiya? To kin ga irin kungiyan nan da suke shiga shi ya kawo mata ke amfani da mata 'yan uwansu. Shi ya kawo wasu mata yau ba su girmama mazansu. Shi ya kawo wasu mata yau suke fita bayan nasu mazan suke shiga ma wasu maza. Har yau ki ga namiji zai zo gida ya kai matan shi da 'ya'yan shi Turai, a je a yi test a ce wan ba naka ba ne, wan ne naka. Ina duban tun duniya Allah ya kunyata ka. In irin haka ya shiga maka, Allah ya kunyata ka duniya, kafin ka je kiyama kuma ka iske na Ubangiji wurin. Ina za ki? An ce ki zauna ɗakin mijinki. Zauna ki duba idon Allah. Bautanmu na duniyan ga duka ajiya shekaru ki duka, in kika riga kika kai 60, daɗin duniya ya fara karewa. Ya saura miki da ciwon zuciya, ciwon baya, ciwon kafa.
Haka nan.
Kaki ci nama, kaki sha, kaki ci kifi, kaki sha drink, kaki kwana cikin air condition. To shan na daɗin duniya?
Ina Daɗi.
Kin yi wahala, kin tara haramu. Yanzu shekarun ya fara zuwa gaba, domin zaki cin ga kin fi 40, zaki je ki cin ga shekara nawa zaki ci daɗin?
Shekara nawa?
Maybe cikin 50s ki ma baki daɗin kai ba, ce kin samu kaza, kin samu kaza. She yanzu duniyan da kika bi na daɗin shi? An ce kaki ci nama, ba daɗi duniya. Kaki ci kifi, ba ki cin naman kaza, ki yi miya da busasshen amani.
Ki kare, kar ki kwana cikin AC, kar ki bar fan ya buga ki da yawa.
In ji Kulmini ya ce amani.
Za ki kwana cikin zafi. To ina dadin duniyan? Kin gani? Amma kin ga in kika hankura da talaucin, kika hakura da na duniya, da kaɗan da Allah ya baki, kika sa ma Allah gaba, kina bin Allahnki, kina zaman aurenki halisan liwajihillah, akwai ranar da za ki samu daukaka. Allah zai miki daukaka tun nan duniya, ki haifo ɗiya masu albarka, ki mutu ki je wurin Allah tun cikin kabarinki a gwada miki aljannanki, kina samun iskan aljanna. Ki je wurin Allah kiyama kuma a je a sa ki mai wuri mai jin daɗi cikin aljannanki, ki shiga cikin jannatin na'im. Me yafi haka? Da wanda za ki ci duniyan, duk irin cin da kika kai 70 years, ba ki sa shoe, ba ki sa heel.
Haka nan ne.
70 years ko kin post fuskan ki baki kyau.
Haka nan ne.
Lokacin tamoji ya kama huskan. Ko kin sa zinariya from nan zuwa nan baki kyau.
ba
Huskan duka ya bata. Shi yasa gara ki doki tsawon rayuwan da ke can nan ki sa ma zuciyanki. Ki yi hankuri da na duniyan wanda Allah ya baki, ki rika, ki bi aurenki, ki zauna inda Allah ya ajiye ki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mace rayuwanki duka ababa hudu ne. Shine ki bi aure, ki yi biyayyan aure, kar ki saba ma mijinki, ki yi sallolinki lokuta, ki yi azuminki na watannin Ramadan, banda na nafila. Azuminki na watan Ramadan da sallah da bin miji da rike amanan miji. To wai duk wanga macen da ta samu wanga kima hudun ga, ranar tashin kiyama Allah zai bar a bude mata kofofin aljanna, a ce ta zabi wanda ranta ke so. Ba wanda za ta zo ta watsar da tsiraicinta, ta ɗauki al'auranta ta bi wani namijin da ba nata ba, saboda daudan duniya, ta kare ta tara su kuma ta mutu ta bar shi. Ba irin wannan ba, wanda ta hakura da ita ake. Ke kuma da kika zo kika form society, kin sa an gani, ba mu ce in kina da shi kar ki sa ba o. A'a, in kina da shi ki yi adonki.
Fa amma bi ni'mati rabbika fa
haddis. Waɗanda ba su da shi suke son dole su yi shin nan, maganan su muke yi. Amma ke da kike da shi, wallahi ki gode ma ni'iman da Allah ya baki. In Allah ya ni'imanta ka, ka gode mai, kuma ki sa kayan ni'iman ki Allah ya baki, amma ki sani ki yi sutura kuma cikin musulunci.
Kin san abin da ke ban daɗi? Malama, wasu na nan Allah ya yi ma iyayensu. She yau iyaye suka zan babu, she aka raba gado, she aka ba 'ya'ya. Kin ga rashin ba iyaye 'ya'ya, she 'ya'ya duka suka wadata, suka samu arziki. Wance kuma iyaye sun rasu, haka kazalika. Iyaye sun bar musu miliyoyi, biliyoyin dollars, gidaje, motoci, she aka raba. Kin ga su ma sun tashi sun zama wasu wani abu. She suna tare da wasu yaku bayi, su ba su da shi. Kin ga abin da wance ta yi, mota, duk dauɗan duniya ga da ake nema, girgiman da mata ke, kin ga mota, kin ga zinariya, kin ga manyan lesi da zannuwa da sha, na kira mota ko?
Shi kenan.
Kin ga abu ukun nan, kin ga mota da kuma gida, yanzu gida.
Gidan glass.
Gidan glass, a shiga a yi kaza a yi. To wanga an riga an mutu an bar musu, an riga an build aka bar musu. Ke kuma malama, da za mu zo nan ba taxi muka ɗauko muka zo ba. Da mu da wanda ya shiga babban mota ya zo, mu duka ba wuri ɗaya muka ya kawo mu ba. To yaya zan yi jan ido da inda Allah bai kai ni ba, malama?
Kin ga duka dai maganar mun nan no kenan. Tsaya inda Allah ya aje ki. Ki gode ma ni'iman da Allah. Wata ya bata nata jin daɗin safi. Kai Hajiya, akwai wanda aka mutu aka bar musu billions bai yi albarka Akwai wanda kuma aka mutu kaɗan aka bar musu sun juya yi albarka.
ba. Bai yi albarka ba.
Kin gani? Duka wanga duka, Hajiya, daudan duniya ne.
Daudan duniya ne.
Kar ka bar wanga romon ya kwashe maka imaninka. Kar ka bar daudan ya debe maka imaninka, ya cire maka rayuwan da za ka yi na kiyama. Domin duk abin da ka yi nan ga ƙarshe ka koma ga Allah. Kin gani? To in ka koma ga Allah, me za ka ce? Wurin ne in an te an kai last stop ba komowa. To she kai baka build naka nan da kyau ba. Kin ɗauki naki kin sa hasada ciki. Kin ga yau Kamar wanda kika yi maganan su, kamar an bar musu, sun tashi ne suka iske.
Sun tashi suka iske.
Wani aka haife ka kan itacen rogo, yanzu ka yi sawo. Amma aka haife ka kasa, yanzu za ka yi rarrafe sannan ka tashi. Shi mai itacen rogo ya tun tsaya. To she shin Allah ya bashi, to yanzu wasu kuma su ake ma hasada.
Ana so a compete, shi ke bari mutum ya yi ta shiga halaka har ya je Ya shiga cikin wani abin da bai dace ba.
su ake ma hasada. Dole dole tana son ta zama wance.
Ina.
Wance kuma ba ɗaya suke ba da ke. Ita an mutu an bar mata, ta tashi gidan arziki. Ai duniya mu duka ba kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baban shi, kakan shi ne manyan Kurashawan Maka, amma shi an haife shi, baban shi ya je tijara ya bar duniya. Kin gani, shi yasa Annabi ba dan mai kuɗi ba ne, amma shi Allah ya bashi abin da ya fi kuɗin girma. Yau da aka bashi annabci, ba ga shi ni da ke duka muna cikin alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai. Allahu
Ana iya manyan Maka masu kuɗin ga su zauna suna kasaita, suna, "Ah, Muhammad dan talakawa ne, ai wanga maraya, ai kaza, ai kaza." Amma saboda abin da ya bashi ya fi komi. Me yasa ba mu duban wannan? Annabi bai zabi kuɗi ba. Ranan da zai wake yarsa Fatima, Hajiya Ummu, ya bar an nemo auduga ne, shi da kanshi ya saka mata lafirunta guda biyu da zanin saka biyu. Ran ɗaura aurenta wanda za ta sa, da in ta je gidan Saidina Ali wanda in ta tube kuma za ta daura. Abinda aka bata kina na Fatuma na ta kuka, tana ta kuka. Aka za gaya ma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yar son shi ne. Shi ya zo ya ce, "Fatima, me ya dame ki? Ko dai abin da na baki ne bai?" Ce ta ce ba shi ba. Ta ce, "Yau zaka aurar da yarka Fatima, duniya ko ina an zo. Ran da za sake irin taron ga saboda Fatima, mutuwa ne."
Allahu akbar.
Duba ranar jin daɗin ta, ranar ta tuna da mutuwa. Kin gani, me yasa mu ba mu tunawa da mutuwa? Me yasa ba mu tunawa kamar ƙaramin shekaru muke da shi lokacin mun ga wanda ya samu 60 shi ya samu da yawa. Yau 20 30 aka ake faɗuwa. Kin je kin karbo, baki tsoro ma ran da kika je kika yi wanga mugun abu, kina zuwa gida mutuwa ya iske ki. Sakaran jiya ga wata yariya an yi auren ta, jiya an bisa mijin.
Allahu akbar.
Ladin ga zai cika wata da ya auren ta.
Allahu akbar.
Jiya mijin ya koma ga Allah.
Wayyo Allah.
Yaro ƙarami.
Wayyo.
Kin gani, akwai ire-iren haka. Ce sa mu fi da hasada zuciyarmu, mu fi da son wane yayi ni ma na yi cikin zuciyarmu, mu fi da kasaita cikin zuciyarmu, a ce ni kama nan ga kewa In kin mutu minti 5 kin fara wari.
Eh, kama nan ga. Allah.
In an baki safiya zuwa marance, susa zaki, wari ba iya shigowa, shi an kunna tularen aja da mutum ya mutu ba tularen wuta ba iya shiga.
Kin susa.
Kin gani, da wanga kike kasaita.
Ni wance, ni kaza, me
Kyon da Allah ya bani ga a ce wan rufe kake rufe, ranar kika mutu mun rufe da anyura.
Malama, akwai wani abin da mata muke yi, muna yi mu duka muna ciki. Allah ya shirya da mu duka masu yi duka, Allah ya sa mu bari. Da iyayenmu ana aure, ba yanzu aka fara aure ba. Akwai kakanni, akwai kakanni, duka fadawa cikin hallaka. Jama'a, yanda za a yi mu fita cikin hallaka, masu iya magana suka ce mu gudu tare mu tsira tare. Mu duka mata ne, mu duka muna cikin abin da ke faruwa. Yanda za mu yi mu magance muke nema. Malama, aurenmu na zamanin nan da muke yi, wallahi tallahi muna fadawa cikin babban hallaka. Mu duka muna zuwa, mata ne, mu haɗu mu yi murna tare, mu ji daɗi tare. Amma ina so in sani, malama, muna zuwa wurin aure da kamin da an yi magrib kowa na gidan mijin shi. Malama, yanzu ana zuwa wurin aure a kai ƙarfe 10, 11. Shine nake tambaya, shin ko mijinka ya yadda ya baka izini ka je, ya tsakaninka da Allah?
To, yanayin da muka
Kuma ya 'ya'yan da muka haifa, me za su koya daga gare mu?
Mu mun je na ƙarfe 10, su sun je na asuba. Kin gani ba, yanayin da mu muka samu kasanmu da shi, ana zuwa bukin ne marance, an kare magrib, wasa ya kare, aure taro ya tashi, kowa ya je gida. Matan aure ma bai kamata a ce magrib baki gida ba.
Kowane irin aure ne ya kamata Magrib ki je, amma nan ban gani laifin matan, mazan da ke ba matan su chance ke zuwa wannan abin su ne. Domin in wan ya ma matan shi fada, wan ya ma matan shi fada, wan ya ma matan shi fada, an wayi gari, Hajiya, ƙarfe 6 kowa ya bar wasan aure. Yanzu kin ga da an yi ana farko ana Allahu Akbar, sai su kashe wasan. Yanzu ana Allahu Akbar, wallahi ba kashewa. Ana sallah ana rawa. Haka za a yi wannan wasan har dare. Yanzu ke kina koya ma 'ya'yanki me? Kin ga magana da na so ma ki dauko ma cikin wanga abu, Hajiya, ba dadewansu ke damuna ba. Amaryan da aka ɗaura aurentan, karshe abuyoyi ke figanta wurin aure su kai ma miji.
Ba nasiha.
Yanda da ake ɗaukan mu, aka ɗauke mu aka kai ma Baba Yakubu, Umma Meri, Kaka Husaina, ita ma ta tofa albarkanta. Kafin a kai amarya gidan miji, ran ɗaura aure marance, wasa ya ƙare, za a miki shiri a gama ki da kannin ubanninki biyu, a ce su kai ki sallama. Za a kai ki wurin tsofaffi.
Hankuri.
Kina ji ko? A je a baki nasiha, albarkan hurhuransu da za su yi miki nasiha, su ce Allah ba da zaman lafiya, shi ki ga Allah ya sa albarka. A kai ki wurin dangin wan, a kai ki wurin dangin uba, dangin uwa dai duk waɗanda yake na jiki na kusa, su za a bar a kai ki. Ki je su yi miki nasiha, su ce ai kin ga zaman da umman ki ta yi, Allah ya sa albarka, ki yi hakuri, duka dai haka za a kai ki. To wa'annan tsofaffin sun tofa miki albarka ranar ɗaura aurenki. Sannan an bar kin san auren nan ga yanda yake. Kin gan kin te kin tunji wannan nasiha. Yau ba haka muke yi ba. Amarya na gindin wasa
har 10.
Har 10 o'clock. Wani ma mijin wai, na ji wani ango ma ya taba zuwa wurin ya doki matan shi suka wuce. Ya gaji.
Ya gaji.
Ba kama amaryan Yanzu saboda Allah iyaye, an ɗaura auren yariya tun faran asuba karfe 10.
shi ba. Shi da kanshi ya zo fige.
Kun rike yariya kuna abin da bai dace ba har karfe 10 na dare, ya dace? Sannan da in an yi ma yariya aure akwai ruwan humura da ake yi, ruwan lalle mai kamshi da ake yi ma yariya wanka. Yanzu an bari, an bar musu saboda me? An yi yawo da ita wurin rawa ta gaji, ba sallah ba salati.
Oh, Allah.
A ranar aure dai a forget sallah, she ɗaya ɗaya. Shi yasa daga wurin an gaji ana ko da Allah manyan da za su kai suna mun gaji fa. A to ai yanzu yaran sun san komi, da Allah bari abuyoyinta sun raka ta ta te.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Irin wannan ruwan humra da ake zuba ma amarya mai kamshi a je da ita ran farkon aure, ango ya ji kamshi, a gwaggwada mata dai abubuwa, duk an bari saboda wasan aure. Su ne kuma ba ilmantar da yaran gabanin auren, ba sanar da yaran abin da ba su sani ba gabanin auren. Wannan duka zero. Abin da aka sani ne a je a sawo lesi kasa kasa, a je a Najeriya, Kano, Dubai, a je a sai kayan aure. Ran aure ga wanda za ta yi shiri, ga wanda za ta yi wa, ga wanda shi aka sani. Shanayen da za a yanka, wasanni da za a kira, yayin da za a yi.
Wani lesi ta sa.
Na kawo ki, shi muka sani. Da gwanintanki da komi, abuyoyinki no za su zo ran auren yariyan ta fita da kwalisanta da komi roba roba ta sa ma yariya, da wani ƙananan lesin da ta sayi ma yariya.
ba ba Ni wannan ke bani mamaki.
Kin gani? In kika yi naki daidan ruwa daidan alwala, wani ya isa ya miki magana. To yaran kuma yau masu hankalin wai ko lesin ba su so. Na ga yariya daga kasa America, London, Hajiya, wai ba ta son duka dogon riga ta sa, she kin ganta. Kudi akwai kudi.
Malama, mun je aure daga wani unguwa, ban son kira sunan unguwa. An gayyace mu ne muka je. Da muka je auren, babban aure ne don manyan ministoci da aka haɗu wurin auren. Wallahi, da fito da amarya da ango, malama, Allah ka yafe muna. Ko ni da suka fito, she da na yi dariya. Malama, kin ga lesin da amaryan, shi angon shaddan shi ya sa da wani fulula ya sa, ita kuma ta kurma lesi. Ta kurma lesi. Kin ga lesi gudan nan da ke jikinta?
Ta ki sakewa.
Ta ki, kuma ba wani lesi ba fa. Ba wani lesi ba. Ta ki sakewa, ta bi nan, ta bi a gaida manya. Kawai skirt and top, ta bi nan, ta yi yawo, ta yi gaisuwa ta. Muna zaune ina kallon sarautan Allah. Shi wanda ta gayyace ni ta ce, "Kin ganta ko? Na gwada miki gidajen da take da shi. Na gwada miki motocin da take da shi. Na gwada miki business da take da shi." Sai na ce, She wata na zaune kusa da ni. Shi ne ta sa lesin ga. She na ce ni ma abin da dan tamu, na ce ta yi, she na ce ta yi simple. Wa Hajiya Ummu abin ka ko abin da zaki faɗi. Na ce a ta yi simple. Kin gani, ba ta kwashe kuɗi ɓannatar da shi ba.
ta Kin san an sa musu lesussukan ƙarshe ba su sawa. An yi aure, an yi dunkin wani iri, an shiga ɗakin miji, ba yanda za a yi da shi. She ya saura musu cikin kwaba yana yawo. Shi yasa mu daina bin duniya in tana gudu. Mu kama kanmu, mu yi komi daidai da mu. Mai kuɗi ya riƙa kuɗin shi, mai daidaita, mai, ya sunan shi, bain wa bain, saka-saka kuma shi ma ya tsaya daidai shi. Mai ƙarami ya yi, mai ƙarami kura ya don ya tsotsin gama Ba daidai ba ne.
kin ba daidai ba ne.
Kar ki bar hasada ya kama ki, ki ce dole she kin riski wanda take da shi. Tsaya inda Allah ya ajiye ki.
Haka ne.
An nana wani habaici, wai kokromoti, sɛ wɔkɔ ayi ase a, yɛde asotorɔ na egya no kwan.
Haka nan ne.
Wai guntun yatsa, in ya ɗauki rigima ya je makoki, ana rakiyan shi da mari ne. Shi yasa inda karfinki bai kai ba, kika ce za ki je ki kawo shi dole, ƙarshe kin shiga cikin hallaka.
Haka ne.
Ki kare ki shiga cikin sabon Allah, ki mutu in baki nemi tuba ba, Allah ya sa ki wuta cikin haka.
Na'am. Malama, sannu da ƙoƙari. Ko da yake kamin mu ba jama'a dama su shigo, ina da tambaya ɗaya da nake da shi.
To.
Muna haifan 'ya'yanmu, mu ma iyaye ne, mun taso. Akwai waɗanda suka haife mu. Ana nan. Shin duniyan ga ya kamata mu bari yara su sa gaba ko neman ilimi? Saboda malama, in yarinya tana da ilimi, ilimin addini, kuma iyaye na zama da ita suna mata gargaɗi, ina jin in tana wani abu, tana sara, yarinyar ta yi ta duban bakin gatari. Na'am.
Ya kamata kowane uwa uba mu bari yaranmu su yi ilimi. Ilimin kuma mu ba su na boko da Arabiya baki ɗaya. Sannan mu mu fara ba su tarbiyya gida, sannan su fita da shi waje. Kar ki saya ma ilimin da wani zai ba ɗanki kadai. Ke ki fara zama first teacher, farkon malama a gidanki. Ki zama mai karantarwa ko da baki da karatu. Nasiha, kina gwada mata kaza bai da kyau, kaza haka yake. Ki koya mata sutura irin na musulunci. Ki koya ma ɗiyanki tarbiyya. Wallahi Hajiya, ya yi wuya a ce yariyan ta tashi ta gagare ki. Amma kar mu sake yaran mu tsagaga, mu bar su daga su she duniya. To yana kawo yaro shi hankalin shi inda hankalin ke bi nan yake bi. In ke baki duba abinki kin gyara ta ba, wata rana she abuyoyi su bata miki ɗiya. Shi yasa gara mu iyayen mu zama ticoci, mu zama malumma, mu zama masu ba da nasiha, mu zama komi, mu zama abuyoyin 'ya'yanmu, mu zama iyayensu wurin ba su tarbiyya. Sannan mu zamo iyayensu kuma wurin koya musu girke-girke, mu zamo iyayensu wurin koya musu sutura wanda ya kamata su sa. Kada mu sake yaranmu duk abin da ransu ke so su yi, wata rana ya zamo muna hallaka.
Jama'a, za ku iya kiran mu kan wannan layi da kuka saba kira, 0559030393. Mu da ku, don Allah idan kuka kira, ku kashe maganan TV ku, ko kuma kar ku saya kusa da TV ku, ku kira mu da ku mu tattauna game da wannan maudu'u da muka ɗauko. Ƙyalƙyalin duniya ya bari mata da dama sun faɗa ga hallaka. Ƙyalƙyalin duniya. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Yau ku sunana Amdala.
Daga ina?
Kira daga Kumasi.
To, muna jin ki, Hamdala.
Hajiya Ummul Khair da Malama Marziya, mun gode muku, Allah ba da lada.
Amin, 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 amin.
Wallahi ko mun karu sosai.
Na'am.
Wannan program kuma na meet yana damu na Don kullum karuwa muke.
Allah sarki. Haka nan ne.
Mun gode muku sosai, wallahi tarbiyya dai.
Na'am.
Ina zaman ga ba mu wani girma ba, amma alhamdulillah, ba uwa ba uba, amma wallahi alhamdulillah, Hajiya. Tarbiyya an ba mu na Islamiyya da na abin ga na school duka.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Na'am.
So shi ko ina da mu shiga, wallahi ba sunan duniya, amma alhamdulillah ba mu sa su kunya.
Amin, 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 amin. Maganan da kika yi ma, amin. Hamdala, Allah ya sa sunanki ya bi ki. Allah ya sa sunanki ya bi ki. Yau mun yi wata bakuwa daga Kumasi. Salamu alaikum. Wanda ya kira, in bai rage maganan TV shi ko ya je nisa ba, ba mu samu mu yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunan, na'am, sunanka da inda kake kira.
Usman ke kira.
Usman. Mutanen Libya, kwana da yawa. Wata na gaida kai, sunanta Amina. Kullum ta ce in gaida kai, sunanta Amina. Mu da ita ke zuwa nan.
Eh, gaskiya, gaskiya.
To.
Alhamdulillah.
Na'am, ya kuke?
Na ce wallahi, alhamdulillah, program ga da kuka yi dai gaskiya. In ce miki, kun yi ma kamar hustlers ne.
Allahu akbar.
Don kin san akwai wasu hustlers da muke neman aure gida. Don shi da yawa suna bi kan wasu social media.
Haka nan ne.
Don suka bi kan social media, sai su je su fada kan abin nan, mugun hanya.
Allahu akbar.
Don shi wayo muka zo muka, wasu suka zo suka nuna muna.
Na'am.
In dai ka hadu da wata a social media, To sai ka bari ta je ta hadu da family member ka.
Na'am. Na'am.
To inda ake kama su yanzu kenan.
Haka nan ne.
Amma da ka fara fira da mace, sai ta ce, "Ba ni kuɗin abinci, ba ni waya, ba ni kayan sallah." Haba, mu kuma mun yi wayo da wannan.
Ka zama maka ta bank account kenan.
Wallahi. Shi da ni ai ni da lokaci na ya kai, ni na zo gida ne na zo na ɗauki.
Haka nan.
Na zo gida ne na zo na ɗauki kuma da
Ka zo ka zaɓi kai da kanka.
Wallahi. To shi a ga min da yan uwata.
Kowa, Hajiya Amina wai na gaida ke sosai sosai. To, tana ansawa. To, jama'a za ku iya kiran mu kan lamban da kuka saba kira, 0. Salamu alaikum. Yi hankuri, kashe maganan TV, kashe maganan TV. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, sunanka da inda kake kira?
Sunana Kamil, ina kira daga Kumasi.
To, Kamil, muna gaida yan Kumasi.
To, muna ansawa.
Na'am.
Da farko dai ina gaida masu sauraren Gaskiya TV duka baki ɗaya.
Amin, suna ansawa.
Sannan kuma ina gaida ku.
Na'am.
Gaskiya yau maudu'in gan da kuka ɗauko, wallahi ya samu shiga ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma malama kuma ina mata godiya.
Na'am.
Wallahi tana zancen kan da ya kamata.
Haka nan ne.
Tana gwada muna abin da ya kamata mu yi.
Haka ne.
Wallahi na ji daɗin maudu'in ku ga ƙwarai da gaske. Allah saka muku da alheri.
Amin, summa
Kuma mu duka Allah shiryar da mu.
Amin.
Mu duka muna da yaran da ya kamata mu ba su reno mai kyau, to Allah ya taimake mu.
Amin.
Mu ba su reno mai kyau.
Amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, Kamil, muna gaida mutanen Kumasi. Insha Allah muna gaida Kumasi, na san Babu da Boba. Salamu alaikum. Sun doki, yayi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki, sannu ka dai, sunanki da inda yake kira.
Hajiya Ummu, sannu da yini.
Sannu ka dai, ya sunanki?
Lafiya lau, sunana Ummu.
Daga ina?
Mai suna.
Mai suna.
Kasuwa.
To, Ummu, Ummu, muna jinki.
Hajiya, Allah muku albarka.
Amin.
Mun gode fa, wallahi mun gode da wa'azin da kuke muna ga.
To, mu ma mun ansa
Mun gode, Allah ya ba ku lafiya, kullum ku yi ta kawo muna wa'azi.
Amin.
Mun gode, oh.
Mun gode ƙwarai. Wa alaiki salam, Ummu, 'yan kasuwa muna gaida ku. Ku kira mu kan 0559030393 mu samu tattaunawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bai kashe su.
Salamu alaikum. To, ina jin za ku iya kiran mu kan 0559. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Hankuri, sunana Latifa, ina kira
daga ina?
Salga.
To, Barkisu Salga, muna jinki.
Latifa Salga.
To, Nafisa, Latifa, muna jinki.
Muna godiya gare ku wallahi da abin da kuke faɗi, Allah ya sa mu kara gane.
Amin summa amin.
Ya sa ku jima da dogon rai ku ta faɗi muna.
Amin, amin, amin.
Mu yara ne kanana, ni na nan ga ni babana bai yi addini ba, amma ni na tuba ina sallah.
Allahu akbar.
Wallahi.
Allahu akbar.
Ina gode wa.
To, ina jin Latifa kenan daga Salga. Ta ce ta tuba ne ma take sallah. To, Allah ya dawwamar da ke cikin addinin Musulunci. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Sunanka da inda. Na'am.
Sunana
Na'am?
Awal daga Kasoa.
To Awal, muna jin ka.
Kuna karantar da mu too much.
Na'am.
Ba mu ma yanzu mana ce kullum muna lafiya.
To, Haka muke so ku yi ta zama kuna ji. Na'am. Amin. Amin.
Mun gode muku.
Mu ma mun gode kwarai, Awal daga Kasoa kenan. Mun gode. Na'am. Ba wani magana da zaka ƙara. Salamu alaikum.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, suna da inda ake kira.
Daga Kumasi Nima.
Daga Kumasi Nima. Akwai Nima Kumasi.
Sunana Usman.
Usman, to ya mutanen Nima?
Lafiya lau.
Na'am. Muna jin ka.
Akwai.
Yi magana, muna jin ka, Usman.
Allah, program kun nan na ji daɗi.
Na'am.
In call.
To mun gode kwarai tun da ka ji daɗin program mu har ka kira. Ka gaida mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na'am, daman Bare-barin da su yi sallah suna juyawa ne su yi sallah su duba wani wuri daban. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Sunana Hadiza daga Kumasi.
Na'am, Hadiza.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Allah ya sa kullum ku fahimtar da mu.
Amin.
Allah ya biya.
Amin. To mun gode kwarai, mun gode kwarai.
Sarkin Fulani ke duban wani unguwa ya yi sallah.
In dai ga Bare-bari yau sun sake. To mun gode kwarai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina jin za ku iya kira mu kan 0559030393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Hajiya Nafisa.
Yi hankuri, daga ina, Hajiya Nafisa?
Daga Bolga.
To muna jin ki, ya mutanen Bolga?
Kowa na lafiya.
To.
Ya kuma?
Mun gode Allah.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai, Hajiya Nafisa.
Allah ya biya ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa abin da kuka faɗi, Allah ya sa ku mai aiki da shi.
Amin, amin.
Kun yi kokari kwarai.
Mun gode kwarai.
A gaida malama, wannan gaishe ta.
Malama Mardiya.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Tanko, sunana Tanko, ina kira daga Kumasi.
To Tanko, muna jin ka. Ya mutan Kumasi?
Farko dai muna gode muku da wa'azin da kuke kawo muna.
Na'am.
Mun ji daɗin program. Muna addu'a. Ina gaida malama.
Na'am, tana ansa.
Gaida malama.
Tana ansa. Wa alaikas salam. Ina jin ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, mu da ku mu samu tattaunawa. Salamu alaikum. Wanda ya kira ya yi hakuri ya rage maganan TV shi ko ya kashe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum salam, Hajiya. Hajiya, ya hankuri?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Hajiya, Allah ya taimake ku da program da kuke. Sunana Ayuba daga Dodowa Ramatan.
To muna jin ka, Ayuba.
Allah ya taimake ku.
Amin.
Wallahi, harkar da kuke ga, Ubangiji Allah ya taimake ku ya kara muku wannan karama.
Amin.
Allah ya ba ku kwanciyar rai.
Amin.
Kun taba wani wuri kaɗan da kuka yi wanga nasiha sha'anin mata ana aure ba sallah.
Na'am.
90% su ba mai sallah in ana aure. Ba su sallah. Sun kai gida kuma ka tambaye su, kun yi sallah, wai mun yi sallah, ina kai sallan nan?
Ina kai
wurin nan yayi a kara taba mu da wurin da kyau sosai.
Rashin son sallah, mun ɗauko batun da maudu batun sallah insha Allah. Amin.
Yo, salamu alaikum. Sun manta kaman akwai mutuwa kowane lokaci.
Haka nan ne.
Ana cikin auren nan ma an yayi mutuwa.
Haka nan, an sha yi.
Tunanin wannan.
Haka nan ne. Mun gode kwarai.
Ayuba kenan daga Doduwa Rama Town. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri, kashe maganan TV. To, salamu alaikum. Wanda ya kira mu ya kashe maganan TV shi ko ya je nisa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Oh, sunana Malam Abubakar daga Salga.
Na'am, Malam Abubakar, muna jin ka.
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, Salga.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Kuma mun wala da wannan maudu'i da kuke cikin Gaskiya kun yi magana batun zuwa sha'anin tarbiyyan ga.
Na'am. Na'am.
Ka Allah sa uwayenmu ne, don uwa ya rika yaro.
Na'am.
Baba kuma ya aiki ya fita, mu da su dai mun tani, amma uwayen kuma su kokari tarbiyya yaran bayan mun gan nan, wallahi akwai tsoro, Hajiya.
Haka ne.
Saboda shi ana yawo na mai shi ne kawai yi wanka ya sa trouser ya waje yana yawo shi, abin da ake yin gida mai shi bai sani ba, ba sallah ba komai ba sabuwa. Saboda abin da ke roƙo yaran kuma a samu na addu'a cikin yaran.
Insha Allah. Allah ya shirya da yaran kowa. Mun gode kwarai, mun gode kwarai.
Wallahi wannan abin da gaskiya akwai shi, yara matasa mu ma Salga nan muke na Salga mun ga yanzu mu ci kuyan kurmi ma ko mun waye kenan kuma kaza zai shiga da mu.
To, mun gode.
Wannan
Yau maudu'inmu shine kyalkyalin duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum assalam.
Sunanka da inda kake kira.
Sunana Muhammadu Munir daga Ejura Gonja Layi.
To, muna jin ka, Muhammadu Munir.
Maluma, Allah ya karba muku.
Amin.
Allah biya bukatan mu duka baki daya.
Amin.
Abin da kuke faɗi mu yana muna daɗi kwarai kwarai.
Na'am.
Allah sa ma muka ji mu ta aiki da shi kuma.
Amin, amin, amin.
Wallahi na ce maluma, abin da kuke faɗin da ba. Inda mata inda ku kuke ga, inda kuma aka samu mata duka da mu ma mazan duka iri an da kuke ga haka mu duka muke, wallahi da aljanna dai sai da ce ko anya ku je shiga.
Allahu akbar.
Amma dan saboda inda kuke nan, ni ban san ma inda da an ce ku da mazan ana fara ma da yayi mama.
Ko ya aka yi wata ran dan taba ka ne.
Wallahi to Allah ya amma muka ji mu yaki da shi.
Amin.
Kuma Allah kara cikin makaranta.
Amin, amin.
Allah kara cikin makaranta.
Amin, amin, amin.
Kullum ya kai lokaci 7 ya kammala ji ba wallahi shi ne kamar wani abu na.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah kara cikin makaranta.
Amin, amin.
Allah sa muka ji mu taki da shi.
Amin, amin.
Salam.
Wa alaikum assalam. Mata mu falka, amma yanzu mazan sun falke sun rike abin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Nana Aisha Ismail, ina kira daga Kumasi.
Na'am, Nana Aisha.
Wallahi maudu'in kan gaje kamar da ni kuke.
Allahu akbar.
Malama Mardiya, Allah saka miki da alheri.
Amin.
Ina son samu lambar ki na yin Timbek.
To, an baki.
Insha Allah, in dai malama akwai dama ne ta iya ta bada number, to amma kuma kin kira lambar nan kuma da aka kika kira, insha Allah an baki number. Wallahi. Na'am. To, in Allah ya yarda za mu ɗauki, ban san ko kira nawa muke da daman ɗauka ba. Salamu alaikum. Wa alaikas salam, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sannu.
Sannu ka
dai. Ni ne Alhaji Masaud Kumashi.
To, Alhaji Masaud.
Ni ne Alhaji Masaud Kumashi.
Muna jin ka, Alhaji Masaudu.
Sunana Alhaji Masaudu Kumashi.
Yi magana, muna jin. To.
Ina gaida ku kwarai kwarai kwarai. Allah saka da alheri.
Amin.
Oh, brother na.
Wayo.
Ina gaida malama.
Malama ta ansawa.
Babban yayan.
To, na gode kwarai kwarai.
Ni ma na
Kullum muna sauraron ku kowane bakwai.
Mun gode kwarai. Mun gode kwarai.
Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Na'am, 0559030393. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa alaikis salam. Sunanki?
Sunana Ummu.
Na'am.
Ya ku?
Lafiya lau, yi hankuri, ya sunanki?
Sun kunga, Allah ya kiyaye ku.
Amin. Sunanki?
Shiryar da mu matan auren.
Amin.
Masu maza suna fita bayan mazan su, Ubangiji Allah ya shiryar da mu.
Amin, amin.
Da shiryar da yaran mu kuma ya ba mu.
Amin.
Ji daɗin magana sosai. Allah ya bar mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya bar mu ku.
Amin summa.
Malama kuma ina gode mata sosai. Kun ga mun tsinci karatu da.
Na'am.
Ubangiji Allah ya biya muku. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin. To malama, in dai akwai dama kin ki ba da number ki kan radio. Mun ɗauki last call mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malama, ba da number ki.
To, 024 0.
Mun ɗauki last call. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi hankuri, sunanka. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Barka, barka da warhaka.
Barka ka dai, yi hankuri, ya sunanka?
Abdulkarim Afuwa.
Oh, social welfare, muna jin ka.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Ya sister na Afsa?
Afsa na lafiya, mun yi addu'a yau, alhamdulillah mun gama.
Ina gaida kowa, ina gaida malaman da ke wajen.
Tana ansawa.
Saboda Allah ya saka mata da alheri.
Amin, amin, amin.
Wallahi ta yi zabi.
Your call has been put on hold. Please.
Na'am. To, mun gode ƙwarai, bari mu dawo cikin gida. Malama, ba da lambanki.
To, namba na 024 003 6409.
024 003 6409. Ina jin lamban malama kenan. To, salamu alaikum. Muna da minti 5, muna da minti 5 kacal, bari mu dawo cikin gida. To, maganar da zan yi kamin malama ki shigo, muna ƙara ma Allah godiya, ɗan uwanmu Isaac, Allah ya ƙara mai lafiya. Duk waɗanda suka taya mu addu'a, bawan Allah nan tun da ya kwanta rashin lafiya har ila yau, Allah ya saka musu da alkhairi, 'yan nan gida da 'yan waje duka, da duk malumman da suke zuwa nan suna mai addu'a, Allah ya saka. Allah ya ƙara mai ƙarfin jiki, Allah ya ƙara mai wannan gida. Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye mana shi. Muna gaida shi ƙwarai. Mai riƙe da wannan gida kuma Alhaji Zakariya, Allah ya kiyaye mana shi, muna gaida shi ƙwarai. Ridwan, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye ka. AFB, wato Alhaji Muhammad, kai ma muna gaida kai da Imani, duk wayanda ke aiki wannan gida duka muna gaida kowa, muna gaida ku. Malama, ina da buki, in Allah ya yarda next week ni ke da bukin, amma na so ki yi magana kaɗan, ki yi ma jama'a gargaɗi. In za mu tashi na yi magana game da batun bukin, she mu yi sallama mu tashi insha Allah.
To, nasihan da nake da
shi dan minti 2 saboda lokaci.
Shine mu dukan mu mu komo mu kama Allah.
Na'am.
Duk inda Allah ya kai ka da ni'ima, ka gode ma ni'iman, ka san shi ya baka.
Haka ne.
Bayan ka gode kuma ka bi Allah, don duk inda kake duniya ka tattara inaka inaka ka koma gaban Allah.
Na'am.
Ina jin bayan wannan sai dai gaisuwa da nake da shi yau, kamar Kumasawa sun fi kira.
Sun kira.
Ina gaida dukan Kumasawa baki ɗaya, amma ina gaida kanuwana Hajiya Mardiya, ɗiyan Sarki Abubakar, matan Alhaji Amuda, yayana Alhaji Amuda Madugu, ina gaida ku. Sannan ina gaida diyana Hajiya Mamata, Mamata Boutique, ina gaida ke. Alhaji Malam Rex, ina gaida kai da dukan yan uwa. Alhaji Masaudi da ya kira ni, ina gaida ku dukan ku baki ɗaya mutanen Kumasawa. Ina yi muku barka da wanga lokaci da kuma samun lokacin da kuke sauraron wannan talabishin mai albarka. Wallahi Hajiya, Kumasi suna duban TV.
Sosai su. Wato Mr. and Lady Boutique kika gaida ita nan?
Eh, Hajiya Ramatu, Mr. and Lady
Ashe mana ne, to shikenan, ni ma na gaida Hajiya Salma, mata Alhaji Surado da diyanmu, ina gaida ita.
Yes, kyauta, kyautan Allah.
To, ko da yake ba mu da lokaci, amma ina da ɗan sanarwa, muna da bukin Allah ya yarda daga Kano. Shi yasa ina jin mu duka mun zo Kano wurin bukin insha Allah. Hajiya Samira Ali Alhassan kenan mai suna. Matan Alhaji Kabiru, suna wanke 'ya'yansu maza biyu. Za a yi ma aure da Umar Kabiru Gambo, wanda aka fi sani da Halifa, da Hassan Albasari Kabiru Gambo. Za a yi bukin ne Allah ya yarda 26 November wannan wata, daga Tukuntawa gidan rediyo, bayan Garba kenan, daga Kano za a yi wannan aure insha Allah, wato bayan gidan Garba kenan. In Allah ya yarda za a yi wannan aure wannan sati mai zuwa kenan, 26 dai insha Allah, sati mai zuwa in Allah ya yarda. Allah ya sa na yi sanarwan daidai. Daga sunan wanda Tukuntawa, gidan rediyo wurin za a yi aure, wato gida bayan gidan Alhaji Garba kenan in Allah ya yarda, daga Kano, sunan unguwan Sudawa. Allah ya yarda an yi aure. Shi yasa nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. Ina gaida al'umma duka waɗanda suka kira da ba su samu ba, waɗanda ma suka so kira, waɗanda kuma suka kira suka yi munna, waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu game da wannan shiri. Mun gode muku ƙwarai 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 da gaske. Sardauna Adarawa na Ghana, mun gaida kai, barajen lafiya da iyalanka duka mun gaida. Malama, mun gode ƙwarai ƙwarai. Mata, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mu ji mu yi aiki da abin da aka gaya mana. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa sai mai sama ya kai mu sabon mako, mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi.